Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, farko ga Maryam da kanin labarai.
To Hawa, hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum na tare da iyalansa kuma yana cikin ƙoshin lafiya, abin da wani ɗan uwansa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP kenan a yau Lahadi. Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare a zirin Gaza, Siriya da kuma kan iyakar ƙasar da Lebanon a cikin daren jiya zuwa wayewar garin yau Lahadi. 'Yan ƙasar Venezuela su ne mafi yawa da aka kama suna ƙetaro iyaka Amurka ba bisa ƙa'ida ba, inda suka maye gurbin 'yan Mexico a karon farko a tarihi, a cewar wasu alƙalama.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin namu za ku ji 'yan gudun hijira da ke sansanin 'yan gudun hijira na jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, waɗanda hare-haren 'yan Boko Haram ya rabo daga matsugunansu, sun koka game da halin kuncin rayuwa da suke ciki. Haka zalika ƙungiyoyin farar hula daban-daban a Nijar ɗin suka fara fafutuka wajen ganin cewa ƙungiyar ECOWAS ta warware takunkuman da ta zargawa ƙasar ta Nijar, wanda ke neman hana ta numfashi. Muna kuma tafa da rahoto dangane da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a Najeriya. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafa a cikin shirin. Muna kuma tafa da shirin matasa a duniyar gizo tare da Halima Abdulra'uf, amma duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum na tare da iyalansa kuma yana cikin ƙoshin lafiya, abin da wani ɗan uwansa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP kenan a yau Lahadi. Bayan ikirarin da shugabannin sojan ƙasar suka yi a makon nan na cewa ya yi yunkurin tserewa. Dan uwan ya kuma ce an ba shi damar yin waya sau ɗaya, ya ƙara da cewa likitansa na ganinsa yana kuma kai masa abinci. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne shugabannin sojan ƙasar da suka hamɓarar da Bazoum, wanda aka zaɓa bisa tsarin dimokuraɗiyya, sun ce sun daƙile wani yunkurin tserewa daga hannunsa da Bazoum ya yi. Shirin tserewa, a cewar kakakin gwamnatin, ya haɗa da Bazoum zuwa wata maɓoya da ke wajen babban birnin Yamai, kafin daga bisani aka ɗauke shi a cikin jirgi mai saukar ungulu mallakar wata ƙasa zuwa ta wuraren Najeriya. Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare a zirin Gaza, Siriya da kuma kan iyakar ƙasar da Lebanon a cikin daren jiya zuwa wayewar garin yau Lahadi. A daidai lokacin da ake fargabar rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas zai rikide ya zama babban yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Hamas ta ce akalla mutane 55 aka kashe a cikin dare a hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama a zirin Gaza, inda Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare akai-akai tun bayan harin da Hamas ta kai, wanda ya yi sanadin kisan mutane kusan 1,400 a Isra'ila a farkon wannan watan. A Siriya, kamfanin dillancin labaran ƙasar na Sana ya ce makami mai linzamin da Isra'ila ta harba ya taɓa tashoshin jiragen sama a Damascus, babban birnin ƙasar, da kuma arewacin birnin Aleppo, inda suka lalata titunan jiragen. Kamfanin na Sana ya kuma ce an kashe ma'aikacin tashar jiragen ɗaya a sanadiyar hare-haren, sannan mutum ɗaya ya jakata. Yanzu dai an maida tashi da sauka jiragen sama filin jirgin saman Latakia. Dama sojojin Isra'ila sun kai hari a tashoshin jiragen saman biyu lokuta da yawa a cikin shekarar da ta gabata. Jaridar Times ta Isra'ila ta ce ana kyautata zaton Isra'ila na ƙoƙarin hana shigo da makamai daga Iran ne zuwa ga ƙungiyoyin da Iran ɗin ke marawa baya a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar dai ita ce aka fi sani. 'Yan ƙasar Venezuela su ne mafi yawa da aka kama suna ƙetaro iyaka Amurka ba bisa ƙa'ida ba, inda suka maye gurbin 'yan Mexico a karon farko a tarihi, a cewar wasu alkalama da aka fitar a jiya Asabar da suka nuna cewa watan Satumba ne na biyu da aka fi kaman 'yan ƙasar. Jami'an sintirin kan iyaka sun kama 'yan ƙasar Venezuela har sau 54,833 bayan da suka shigo daga Mexico a watan Satumba, adadin da ya lanka daga 22,090 a watan Agusta. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu shiga Jamhuriyar Nijar, inda 'yan gudun hijira da ke sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar Diffa a Nijar ɗin, waɗanda hare-haren 'yan Boko Haram ya tilastawa tsallake matsugunansu, suka bara game da bakar wahalar da suke sha a sansanin. Wakilin Muryar Amurka a Diffa, Haru Sula Rashid, ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da za ku ji.
A jihar Diffa ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka 'yan gudun hijira ne na cikin ƙasar gami da na ƙasashen ƙetare da ke da sansanin su a nan jihar Diffa, wanda rikicin ƙungiyar Boko Haram ya sa suka bar matsugunan su don neman mafaka yau da kusan shekaru da dama. A halin yanzu na ci gaba da bayyana halin da suke ciki sakamakon rashin tallafin da ba sa samu daga ƙungiyoyin ba da agaji. Sun kuma ce wannan lamari na kuncin rayuwa ya faru da su ne tun lokacin da ƙasar Nijar ta fuskanci yanayi na juyin mulki daga sojojin ƙasar, wanda har hakan ya sa ƙungiyoyin ƙasashen Afirka ta Yamma suka ɗauki mataki na saka Jamhuriyar Nijar takunkumi gami da rufe iyakoki da ma katse hulɗar tattalin arzikin da ke tsakanin Nijar da ƙasashen na ECOWAS. Sanadiyar hakan yasa ƙungiyoyin ba da agaji na nan jihar Diffa suka ce wannan lamari shine ya kawo musu koma baya wajen tafiyar da harkokinsu na yau da kullum. To sai dai 'yan gudun hijirar da taɓarɓarewar tsaro ta sa suka bar matsugunan su da neman mafaka a nan jihar Diffa su nuna damuwarsu na rashin ba da tallafi ga ƙungiyoyin ba da agaji, suna masu cewa.
Sunana Maina Kyari Bulam. Tun bayan juyin mulki ba mu samu tallafi ba. Rufin bodan da aka yi. Muna gani muna saya kwanan shinkafa 2,500 ne a nan. Ta talaka zai dafa irin na da?
Mu wannan muna da matsala diya, muna da yunwa, muna da ishirwa, talauci. Sati 2 ma ba ma hora wuta. Ba mu da komi, muna zaune. Wata rama mu shiga garin mu yi ta rogo rogo, wani ya ba mu, mu zo mu raha mu. Wani ma mu kwana haka, yara mu mu sa su bara, suna ta bara. Ba mu da tallafi ga yara mu duk marayu.
Shin ko menene dalilin rashin ba da tallafi ga al'umma mabukata 'yan gudun hijira? Abdu Ada shine shugaban da ke kula da ba da tallafi ga al'umma mabukata na ma'aikatar Croix Rouge na jihar Diffa, yana mai cewa.
In kun duba kun gani, akwai partner diya wanda suke aiki da ƙungiya Union European da ake ce musu. Kun ga su ma tallafin nasu da daga cankin shi ma ya rage sosai yadda ya kamata. Garkin Ukraine, ga kuma garkin Israel da kuma Palestinian, kuma ga wannan kriskin na abun rihe frontier da aka yi ba cikin ka'ida ba, shi ma za mu ce ya kamata in son samu ne gaskiya masu hannu shi su duba su gani da ƙungiyoyin African su ba mu tallafi a taimaka ma jama'a wanda ke cikin matsala.
Daga bisani mai girma gwamnan jihar Diffa da cewa Ibrahim Bagadoma a 'yan kwanakin nan ne dai ya jagoranci ba da tallafin abinci da suka hada da gero, wake da mai. Da wannan shine karo na biyu aka ba magidanta 25,181 na garuruwa 26 cikin garuruwa 45 na 'yan gudun hijirar sassan jihar Diffa da suka koma garuruwansu na asali bayan zaman lafiya ya dawo a cikin jihar. Nazir Alhaji Abdu Ali shine shugaban da ke kula da ba da agajin jinƙai na Bani Adama da mayaƙi da annoba a jihar Diffa, ya yi ƙarin bayani akan yadda aka gudanar da rabon abincin a matsayin tallafi na gwamnati, yana mai cewa.
Garuruwan da suka koma don ƙarin kansu gari 26 a cikin 45. Waɗannan gari 26 sun ƙunshi magidata 25,181. Waɗannan magidanta za su samu tallafi na abinci. Wannan kashi na biyu ne za a ba su, wanda dama an musu a baya. Wannan za a ba su ton 188.15 na hatsi da kuma ton 94.8 na wake da kuma litar 7,526 na mai. Wannan shine tallafin da gwamnati ta kawo musu.
To sai dai hukumomin jihar ta Difa sun ce za su ci gaba da bi sau da kafa ga duk 'yan gudun hijirar da suka koma garuruwansu na asali ta hanyar ba su isasshen tsaro da zai ba su damar yin noma da sauran harkokinsu na yau da kullum don samun dogaro da kansu. Harusu da Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, an gaida Haru Sule da shi da wannan rahoto. Masu sauraro, kada dai a shafa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan mu na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Maryam da cigaban labaran duniya.
'Yan sanda sun ce an gano wata shugabar majami'ar Yahudawa a mace bayan da aka daba mata wuka a birnin Detroit da ke jihar Michigan a nan Amurka a jiya Asabar. Ba a dai san dalilin kisan ba. Ma'aikatan lafiya na gaggawa sun ayyana cewa matar mai suna Samantha Woll ta mutu ne a wurin da lamarin ya faru, kamar yadda wata sanarwa daga magajin garin Mike Duggan ta bayyana, a cewar Dan Donakowski.
A yayin da suke a wurin da lamarin ya faru, jami'an 'yan sanda sun ga jini a ƙasa, abin da ya sa suka bi shi har zuwa gidan matar da ta mutu, inda ake zaton a nan ne aka aikata kisan, a cewar da Nakoski. Wall, 'yar shekaru 40, ta jagoranci majami'ar Isaac Agree Downtown tun daga shekarar 2022, kuma tsohuwar hadimar 'yan majalisar wakilai ta jam'iyyar Democrat Elissa Slotkin ce. Ta kuma taɓa zama ma'aikaciyar kamfen ɗin Attorney General Dana Nessel, a cewar jaridar Detroit Free Press. A yau Lahadi shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya sha alwashin kawar da kyamar Yahudawa a yayin wani taron buɗe wata sabuwar majami'ar Yahudawa, a daidai lokacin da ake samun karuwar kyamar Yahudawa sakamakon rikicin Isra'ila da Hamas. Kasar Jamus ba za ta amince da kyamar Yahudawa ba, a cewar Scholz a majami'ar da ke birnin Dessau da ke gabashin ƙasar.
A gaida Marin da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, har yanzu dai muna cikin Nijar ɗin, wannan karan a Yamai, babban birnin ƙasar. Inda wakilin sashen Hausa Sule Mumuni Barma ya shaida mana irin fafutukar da ƙungiyoyin farar hula ke yi a ƙasar domin ganin ƙungiyar ECOWAS ta sauke takunkuman karya tattalin arziki da ta ɗorawa ƙasar, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoton da ya aiko.
Nous, citoyens du Niger, soucieux d'un retour à la démocratie dans un climat apaisé.
Ganin yadda ƙasashen duniya ke ƙara tsaurara matakan mayar da Nijar saniyar ware ta hanyar jerin takunkumin da take fama da su a sakamakon abubuwan da suka wakana tun daga ranar 26 ga watan Yulin 2023, ya sa wasu ƙungiyoyin rukunonin al'ummar ƙasar haɗa kai da zumar yi wa gwamnatin riƙon ƙwarya rakiya a ayyukan mayar da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya. Mafarin kafa wata haɗaka mai sunan Dynamique Citoyenne pour une Transition Réussie, DCTR, wacce tsohon jagoran ƙungiyar ma'aikatan kwadago ta CDTN Isu Sidibe ke shugabanta.
Nous devons nous affranchir de toutes les difficultés liées à l'isolement de plus en plus avéré de notre pays.
Kungiyoyin sun ƙudiri aniyar bin hanyoyin da za su ba da damar jan hankulan ƙungiyar ECOWAS ta canza matsayin da take kansa sanadiyar juyin mulkin da soja suka yi a Nijar, in ji Anda Garba.
Ganin mu akwai abubuwa waɗanda su ba su sani ba ƙasa sai wushe. Tsaye muke domin mu gwada ma ƙasashen wushe da ƙasar Nijar ƙasa ce mai halin dattako. Duk in akwai matsala, kamar yadda mun ka saba, muna haɗa kanunmu ne domin a samu maslaha cikin wannan matsala. Bisa ga haka mun kai kira waɗanda sun ka samu wannan takunkumin nan su gaggauta ɗage wannan takunkumi domin ganin cewar talakan ƙasar Nijar ya ci lahiya, ya sha lahiya, kuma ya kwanta lahiya, tashi lahiya.
Matasa na da rawar takawa a sabuwar tafiyar da aka sa gaba a halin yanzu a wannan ƙasa da ke ƙoƙarin kubcewa 'yan mulkin mallaka, saboda haka haɗakar ke hangen zagaya jihohi.
Domin mu haɗa wa matasa a zamana lahiya, kuma za mu ƙara ba da goyon bayan mu 100% ga sozawan ƙasarmu da bisa wagen daga sun domin su tsare ƙasarmu. Za mu ƙara ba da goyon bayan mu ga majalisar sojoji domin ganin cewar ma'adanan ƙasar Nijar da aka hiddowa ɗan ƙasa na kan wanda shi.
Takaita al'amuran sufuri a tsakanin Nijar da ƙasashen Najeriya da Benin, wanda ya matuƙar shafi harkokin kasuwanci da jigila, da tafiyar hawainiyar da ake fuskanta a fannin hada-hadar kuɗaɗe, da kuma ƙarancin wutar lantarki na kaɗan daga cikin matsalolin da ake fuskanta a Nijar sakamakon takunkumin ƙungiyar yawo. Saboda haka ƙungiyoyin rukunonin al'umma suka shiga yunkurin neman hanyoyin da za su taimaka a fita kunyar sabuwar tafiyar da ƙasa ta ɗauri a niyar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
An gaida Suleiman Mumuni Barma. Kada dai a manta, ana sauraron shirye-shirye ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, duk da ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma shirin zai shiga makwabciyar Nijar din, wato Najeriya, inda wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya duba mana matsalar harkar ma'adanai, wato haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba a ƙasar.
Matsalar haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ba a kan ƙa'ida ba na ci gaba da ɗaukar hankalin hukumomi a Najeriya, tare da ɗaukar matakai na daƙile wannan hada-hada.
Najeriya dai akwai tarin albarkatun ƙarƙashin ƙasa da hukumomin ƙasar ba sa samun cin gajiyarsu saboda wasu dalilai, a ciki har da rashin ɗaukar matakai da suka dace. A nan jihar Niger dai, gwamnatin jihar ce ta saka dokar ta ɓaci na haramta aikin haƙar ma'adanan ba a kan ƙa'ida ba, ko baya ga asarar kuɗaɗen shiga da gwamnatin jihar Niger ta ce tana tafkawa. A gefe guda kuma ana alakanta rashin tsaro da ya addabi wasu yankuna na jihar Niger da aikin haƙar ma'adanan ba a kan ƙa'ida ba. Alhaji Garba Sabo Yahaya shine kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin ma'adanai a jihar Niger. Ya ce gwamnan jihar ne da kansa ya ba da umarnin dakatar da aikin haƙar ma'adanan har sai an kammala tantance su.
Maganan da gwamna ya ba mu umarni, bi kowa duk inda ake haƙan zinari wanda yake bai cikin ka'ida, da su ma masu license ɗin, ko ba gane ba, dole mu bincika mu ga wake da license na ainihi, because bai yiwa a ce kana nan cikin state, wani ya zo daga wuri yana mining, baka san ma inda yake ba, baka san ko shi waye ba. So muna son za mu buɗe musu rajista ana so da ta mu samu comprehensive list nasu. Ba ta mu aka zo aka yi wannan, kaga du a ce click zaka iya gane cewa miners nawa ke Kwantagora, nawa ne ke Shiroro, nawa ne ke kuma ga inda suke. To abin da aka ce dai mining ne, ko ba gane ba, ai doka bata abin nan ba. Wannan doka an ce an dakatar, ko ba gane ba, an ce an tsayar ba ne saboda samun a da ce wayanda suke wannan ayyuka. So idan aka yi lokacin gwamnati na neman revenue, because gwamnati yana son yi mutane hanyoyi, yana son mutane asibiti da mai ga sunan dai ko ina da ko ina. Gwamna yana son ya kamu ya bar kamun shekara 2 ya tabbatar cewa ya wani abu wanda jama'a jihar ne za su ci lallai sun samu gwamna da suka zaba da kansu.
Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
An gaida dan mutan Batsari Mustapha Nasiru. Masu saurare, yanzu kuma sai shirin Matasa a Duniyar Gizo tare da Halima Abdulra'uf.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu duba batun samun daidaito a rayuwar yau da kullum a gida da wajen aiki a yayin da duniya ke tafin hannunmu. Duk da cewa zamani ya kawo ci gaba da dama, musamman a fannin kere-kere na tattalin arzikin fasahar zamani, al'umma na fama da kalubalen iya daidaita amfani da lokutan su a kafofin yanar gizo a yayin da suke gudanar da rayuwar yau da kullum na aiki, kula da iyali da dai sauransu. A baya-bayan nan dai, ganin yadda ake samun taɓarɓarewar tarbiyya musamman a rayuwar wasu matasa sakamakon mu'amala mara iyaka da dandalolin zamani, masana kimiyya da fasaha na ƙara jaddada mahimmancin tsara yadda matasa za su riƙa amfani da lokacinsu ba tare da barin kafofin yanar gizo sun zama tarnaƙi ga ci gaban rayuwarsu ba. Yanzu bari mu sada ku da baƙonmu a cikin shirin na yau, wanda zai mana bayani akan yanayin da ya ba da mahimmanci ga daidaita al'amuransa duk da cewa yana mu'amala da dandalolin zamani.
Sunana Jamilu Abdulsalam, ɗan kasuwa ne ni kuma masani mai sharhi akan gudanar da kasuwanci akan kimiyyar zamani. Wato kamar yadda maudu'in shi wannan shirin naku yake na yau akan yadda ni nake daidaita kasuwanci na da al'amura na na yau da kullum da kuma iyalina. Ina ga a taƙaice yadda zamani ya zo da ci gaba wanda ake ce ma globalization ta fuskar samar da kimiyyar zamani wajen daidaita dukkanin al'amuran nan. So magana ta gaskiya, sai ka ga ba kamar da ba da za ka ga abu guda ɗaya za ka yi lokaci guda, amma a yanzu za ka iya ka gudanar da abubuwa sama da 10 duka a lokaci guda suna tafiya. Misali, da waya yanzu ina ga sai na sati ban buɗe kwamfuta ba. Kusan emails ina a waya suke, sannan zan duba, zan responding, wani rubutu zan yi wanda ba shi da yawa da waya zan yi amfani, wani meeting zan yi da waya zan yi amfani. Duka waɗannan abubuwa.
Sai ka ga duniyar ka gaba ɗaya ta koma tafin hannunka. Duba ga yadda ni nake gudanar da al'amura na, misali daga lokacin da na tashi daga bacci, kana tashi, of course, bayan duka kayi ibadunka daga asuba zuwa lokacin da kake tashi bacci, abinda nake fara duba ta fuskar aiki kafin ma na sauko daga kan gado, emails ina ne gaskiya. So zan tabbatar da na duba emails ɗin nan, wanne ne yake buƙatar response ina, wanne ya kamata na sani, duka sai na tabbatar na duba. Wannan dole ne kuma kullum ne sai na yi wannan. Sannan bayan an yi wannan, ina da kalanda na meetings, saboda kamar yadda na faɗa, yanzu meetings ɗin da ake yi virtually ake. Idan ma ina da meeting, ita wayar tana da reminder da za ta gaya maka cewa kana da meeting rana kaza, lokaci kaza. So nakan yi meeting da ma'aikata da duk wani kamfani da nake ciki. Yawanci meetings mu tsakanin Litinin ne.